وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 21 a sharhin da muke gabatar ma Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Ahmad bin Husayn al-Baihaqi, mai rasuwa a hijira ta 458, shekaransa 988 rabuwarsa da duniya, rahmatullahi alaihi. Za mu ci gaba a shafi na 40, insha Allah. Wannan darasin sharhi ne game da reshen imani na 18. Shi yasa ya ce a thaminu ashar min shu'abil iman, na 18 daga cikin rassan imani. Kuma yana ɗauke da bayani akan bayani na farko akan yaɗa ilimin addini. Yasa ya ce nashrul ilmi, wato yaɗa ilimi. Ya kawo mana dalilai kamar yadda ya saba kashi uku a wannan babin game da cewa yaɗa ilimi reshe ne daga cikin rassan imani. Ya kawo dalili na farko, wato shine ayoyin Alkur'ani. Aya ta farko da ya kawo ita ce aya ta 78 ta Suratu Ali Imran. Allah yake ba mu labari a wannan aya: wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba. Allah ya ce ka gaya musu. Kaga kenan Allah yana ce ma Annabi Muhammad ya gaya mana. Allah ya ce ma Annabi ya sanar da mu ya riƙe alƙawari na waɗanda aka ba su littafi. Kaga kenan tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafin zuwan annabi, waɗanda aka ba su littafi a da, Allah ya riƙe alƙawarinsu. Me alƙawarin da aka riƙe a wurinsu? La tubayyinunnahu lin-nas, lallai za ku yi bayanin littafin nan ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba. Wannan shine alƙawarin da Allah ya ɗauka wajen duk mutanen da Allah ya ba su littafi kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai in ka lura da abin da Allah ya faɗa, wa iz akhadha Allah, kamar Allah yana cewa wazkur lahum, ka ba su labari waɗanda aka ba wa littafi a da, ga alƙawarin da Allah ya ɗauka a wurinsu. Kaga kenan mu ma a yanzu wannan fa alƙawarin yana hannunmu. Shi yasa Allah ya ce a tuna mana, wato babu wani annabi, babu wani mutumin da Allah ya bashi littafi face mutanen Allah ya yi alƙawari da su. Me alƙawarin? Shi yasa ya datso shi a nan, latubayyinunnahu lin-nas, lallai ne sai kun bayyana wannan littafi ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye ba. Suka ce mun yarda. Amma sai Allah yake gaya mana waɗancan na da, waɗancan waɗanda suka gabata ba su cika alƙawarinsa ba. Fa nabaduhu wara'a zuhurihim wa sharu bihi thamanan qalila. Allah ya ce fa bisa ma yashtarun. Wato wannan dai Allah yana sanar da mu ne wani babban haɗari da yake gabanmu. Menene haɗarin? Wannan littafin ba wanda za a ɓoye shi ba ne, dole sai an bayyana. In mun ki bayyanawa, mu bi tafarkin waɗanda suka gabata. Waɗanda suka gabata kuma Allah ya ce fa bisa ma yashtaru. Abinda wannan aya take karantar da mu, yaɗa ilimin addini bai taƙaita ga malamai ba. Wannan dalilin yasa al-Imam al-Baihaqi ya sa shi a cikin rassan imani. Bal huwa min shu'abil iman. Kar ka ɗauka yaɗa ilimin addini aikin malamai ne, malamai ne za a tambaya a lahira. A'a, reshe ne na imani. Idan aka ce reshen imani, Duk musulmin da ya yarda da Allah da manzon Allah, wallahi ya ga ilimin addini wajibi ne a kansa. Saboda haka daga yanzu ya kamata ka fara tambayar ka fara tambayar kanka, domin ko za a maka wannan tambayar a lahira, babu ko shakka. Shin me ka taɓa yi na yaɗa addinin Islam? Me ka taɓa yi? Idan ko babu, to babu shakka mutum ya rasa wani reshi daga cikin rassan imani. Allah ya tsare. Kar mu manta cewa yaɗa ilimin addini jihadi ne, yana ƙarƙashin jihadi. Kuma mun gabatar da darasi na 77 a karatun Sharhu Sunna wanda ya haka har ma muka kawo bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, bayanin da ya a littafin Zadul Ma'ad, wanda yana farkon mujallad na 3. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa jihadun nafsi arba'u maratiba, jihadi na rai mataki huɗu ne. Idan aka ce jihadi na rai, kaga kenan ba wai an ɗora mu malamai kaɗai ba, la, kowane rai, kowane rai sai ya yi wannan jihadi. Duk wani ɗan adam, duk musulmi, namiji ko mace, sai ya yi wannan jihadi. Matakai huɗu ne, babu shakka. Ihdaha, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce mataki na farko, mujahidaha ala ta'allumil huda, sai ka yaƙi ranka ka yi ƙoƙarin neman ilimin shari'a, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, ka yi ƙoƙarin sanin menene addinin gaskiya kuma ka yi riko da shi. Ya ce dole sai ka yi ƙoƙari, sai ka yaƙi ranka, domin idan baka yaƙi ranka ba za ka iya ba. Yujahidaha ala ta'allumil huda wa dinil haqqi. Ya ce to wannan matakin na faɗa da ranka, kaga cewar ka san addinin Allah, ya ce la falaha laha wa la sa'adata fi ma'ashiha wa ma'adiha illa bihi. Ba za ka taɓa tsira ba, ba za ka taɓa wanyewa lafiya a duniya ko a lahira ba, wallahi sai ka yi. In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, dole ne sai ka yaƙi ranka ka san, domin duk ɗan adam da ya zo duniya akwai makasudi, ba wai haka kawai Allah ya turo mu duniya ba, akwai makasudin halittanka. In baka yaƙi ranka ba, ba za ka san shiriyar Allah ba. Dole sai ka yaƙi ranka. Idan ko ka ƙi, ya ce wa mata fataha ilmuhu, idan har ka rasa wannan ilimi, ka rasa wannan jihadi na farko wanda shine sanin shiriya, ya ce shaƙiyat fi daraini, to babu shakka za ka taɓe a duniya kuma za ka taɓe a lahira. Don mutumin da ya ƙi neman sanin waye mahaliccinsa, me addininsa, me ake so da shi, ya ƙi ya sani, bai damu ba, to babu shakka rayuwarsa ta duniya ba za ta yi kyau ba, bare kuma ta lahira. Allah kai mana tsari. To wannan shine matakin jihadi na farko, babu shakka kuma haka ne. Sai matakin jihadi na biyu, an yi jahidaha alal amali bihi ba'da ilmihi. Yanzu ka san shari'a, to ka yaƙi ranka, ka yi aiki da shari'a. Domin duk abin da ka ji an faɗa, annabi ya ce a yi ko annabi ya ce a bari, to wannan jin da kai ya zama ilimi, saura kuma ka yi aiki da wannan abin. To shi ma ba zai yi ba sai ka yaƙi ranka. Sai ce wa illa fa mujarradul ilmi bila amalin, ai don ka sani in baka yi aiki ba, illam yadurraha lam yanfa'aha, sanin da kai in ma bai cutar da kai bai amfane ka ba. Me ma'anar ka san Allah, ka san manzon Allah? Ai shine kai musu biyayya. To don haka idan baka yi aiki da abin da ka sani ba na riko da gaskiya, to babu shakka wannan sanin da kai bai amfani ba. Kaga mataki biyu shine, mataki na biyu shine aiki da abin da ka sani. Sai mataki na uku, shi ma jihadi ne kuma yana kanka, an yi jahidaha ala da'awati ilaihi, ka yaƙi ranka sai ka kira wasu zuwa ga wannan shiryar da Allah ya nuna maka. Wa ta'alimihi man la ya'lamuhu, ka sanar da wanda bai sani ba. Abinda Allah ya sanar da kai, ka sanar da wanda bai sani ba. Sai ce wannan mataki na ukun, wa illa in ka ƙi yinsa, sai ce to ka shiga wannan aya ta 178.
Kana min alladhina yaktumuna ma anzala Allahu min al-huda wal bayyinati. Ka san wannan aya ta 178 ta suratu Ali Imran, to akwai aya ta 174 ta suratul Baqara. Ita wannan aya ta 174 ta suratul Baqara, abin da Allah ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi. To kaga nan ya haɗa kowa, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi. Kaga in ka sani baka faɗa ba, ka ɓoye. Kar ka ɗauka sai malami, duk abin da ka sani in baka sanar ba to ka ɓoye. Wannan ka'ida ce. Innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi. To da yake Yahudawa, kamar da wancan aya ta 100 da muka karanta ta suratu Ali Imran, aya ta 178 take nunawa, yashtaruna bihi samanan qalila. Abinda dai Allah ya hada ya ce, ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, wala yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Allah ya ce Allah ba zai yi magana da su ba a ranar tashin kiyama, Allah ba zai tsarkake su ba, sannan kuma suna da azaba dama wanda aka yi musu tanadinta. Saboda me? Sun ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi. Idan ma wannan ayar baka ta fito ma da bayanin a fili ba, don ka yadda da cewar kowa ne, za ka koma suratul Baqara aya ta 159. Allah ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. To kaga an gama. Duk waɗanda suka ɓoye abin da muka saukar na hujjoji da shari'a, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi, bayan mun yi bayaninsa ga mutane a littafi, waɗanda suka ɓoye, mai Allah ya ce? Ula'ika yal'anuhumullah. Waɗannan kam Allah ya tsine musu albarka. Wa yal'anuhumullah inuna ko masu tsinuwa, duk inda akwai wani mai son Allah mai tsine wa maƙiyin Allah, to ya tsine musu. Kaga abin akwai tsanani. Sai Allah ya ce, illal ladzina tabu, sai fa waɗanda suka tuba kawai, kuma dan ka tuban bai isa ba, wa aslahu, sun gyara halayensu, wa bayyana, kuma sun bayyana abin da suka sani. Kaga abin ba wasa ba ne. Ta Allah ya ce, fa ulaika atubu alaihim, to waɗannan kam na yafe musu, wa ana tawwabur rahim, ni mai yawan karɓan tuba ne, mai yawan jin kai ne. Allah ka yafe mana. Kaga kenan duk abin da ka sani wallahi sai ka sanar da shi, in dai na Islam ne. Don haka ɗaukan saƙon musulunci a kai ma wasu ba a ɗora shi ga wata jama'a banda wata ba. Duk inda Allah zai magana akan wannan aikin, za ka ga yana haɗa musulmai gaba ɗayansu ne. Kuma duk inda za a faɗi tsinuwar Allah akan wanda ya ƙi, za ka ga ana haɗa innal ladina yaktumuna, yaktumuna, allazina yaktumuna, ba a ce masu ilimi ba. Ma anzalna minal bayyinati wal huda. Kaga kenan ta gefen ayar Alkur'ani, ta gefen sunnar Manzon Allah, duk abin da ka sani aƙalla kana komawa gida ka gaya wa matanka, kai ni fa na ji an ce ga wata sunna yau, ko kin santa kuwa? Kamar wasa, bata gane ba ka sauke farilla ne. Wannan mataki na uku dole ne. Sai Ibn al-Qayyim ya ce, to arrabi'atu, sai mataki na huɗu. Mataki na huɗu ya ce, an yujahidaha ala sabri ala mashaqid da'awa. Isar da saƙon Allah yana da wahala, don haka sai ka yaƙi ranka akan haƙuri da wannan, sai ka yaƙi ranka. Wa azal khalqi, za ka samu ɓacin rai ta gefen mutane, babu shakka, don duk mutumin da zai tsaye da sunnar Manzon Allah, wallahi sai an tsangwame shi. Duk wanda zai faɗi gaskiya, babu shakka sai ya samu mai adawa da shi. To shine yake cewa ka zauna da shiri, duk mutumin da zai isar da saƙon da ya ji na manzon Allah zai samu ƙiyayya, ya tahammalu zalika kullahu lillah. Saboda ka yadda za ka jure duk wahalar da za ta same ka, za ka yi haƙuri domin Allah. Saboda ka za ka faɗi gaskiya ga kowa. Ai shi yasa manzon Allah ya ce addinun nasiha, gaba ɗaya kowaye, ɗanka ne, matarka ne, abokinka ne, maƙwabcinka ne.
Da haka musulunci ya yaɗu a farkon zamani. Da haka musulunci ya yaɗu a farkon zamani. In ka dubi Alƙur'ani, Allah ya ce a Suratul Asri: "Wal asri innal insana lafi khusrin." Na rantse da zamani da muka yanka ma ɗan adam. Idan aka ce al'asru, ana nufin ba kowane zamani ba, ai kowane mutum da zamanin da Allah ya ɗiba masa. Wani Allah ya ɗiba mar shekara 50, wani 60, wani 70. Wannan shekarun da Allah ya ɗiba maka shine ake rantsuwa da shi. Waɗannan shekaru da Allah ya ɗiba maka, sai Allah ya ce innal insana lafi khusrin, kullum raguwa suke yi. Dan adam kullum a asaran waɗannan shekaru yake, kuma gaskiya ne. Domin idan an ɗiba maka 70, yanzu ka yi 60, kaga saura 10. To idan ma 40 ne, yanzu kaga saura 30, ba za dai ka yi 40 ɗin da kai da ba. To Allah ya wannan rantsuwa, innal insana lafi khusrin, kullum a cikin asara mutum yake. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani na ɗaya, wa amilu salihati, sun yi ayyukan ƙwarai na biyu, sai mataki na uku na jihadi, tawasau bil haqqi, sai mataki na huɗu na haƙuri akan jihadi, tawasau bis sabri. Ibn al-Qayyim ya ba da hujja da wannan. To bayan ya gama sai ya ce fa idza stakmala hadhihi al-maratib al-arba'a, idan ka haɗa matakai huɗu ɗin nan, to a wajen Allah, bari ka ji sunanka, minar rabbaniyina, su ake kira rabbaniyawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce fa inna salafa mujmi'una ala anna alima, a zamanin da, zamanin sahabbai zuwa ga tabi'ai, as-salaf suna cewa malami dan kayi ilimi la yastahiqu an yusamma rabbaniyan, ba za a kira ka rabbaniyu ba hatta ya arifa al, na ɗaya sai ka san gaskiya, na biyu fa ya amala bihi, sai ka yi aiki da gaskiya, na uku fa yu'allimuhu, ka karantar da gaskiya. Don haka don ka san gaskiya ba ka yi aiki da gaskiya ba, ba ka kira mutane zuwa ga gaskiya ba, ba za a saka a cikin rabbaniyuna ba. Faman alima wa amila wa allama, ka sani, ka yi aiki, ka sanar, sai ce fa zalika yudu'a aziman fi malakuti samawati. Ya ce wallahi daga sama ta ɗaya har sama ta bakwai babu halittar Allah da ba ta ganin kana cikin manyan mutane. Babu halittar Allah. Saboda haka a nan duniya kaga ana ɗauka mai kuɗi, mai mukami shine babba, amma a sama babban mutum shine wanda ya haɗa matakai hudun nan. Ka san Allah, ka yi aiki da sanin Allah, ka kira mutane akan wannan, ka yi haƙuri, an gama. Kuma in ka dubi Alƙur'ani, Allah Maɗaukaki ya gaya mana wasiyar manzanni gaba ɗaya kenan, duk annabawa, wanda yana Suratu Ali Imran aya ta 78: Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa. Kaga Allah ya ce babu ɗan adam da Allah ya taɓa bashi annabci, shari'a, a bashi littafi. Kaga kenan ba annabi, babu manzo, babu wani annabin da Allah ya bashi littafi face Allah ya ce thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, walakin duk waɗannan manzanni mai suke cewa? Kunu rabbaniyina. Wato duk annabin da Allah ya aiko a duniyan nan, wasiyar da yake wa mabiyansa, ku yi ƙoƙari ku zama cikin rabbaniyuna. Duk wani annabin da Allah ya aiko sai ya bar wasiyar nan ga mutane: ku yi ƙoƙari ku kasance a cikin rabbaniyuna. Me ake ya ce? Bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Abinda aka sanar da ku na littafi, kuka yi ilimi a kansa, abin da kuke karantarwa, ya zama kuna aiki da shi, to an gama. Kaga kenan duk annabawa abin da suke gaya wa mutane kenan. Kuma hatta Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi yana cewa wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Ibn al-Arabi shekararsa 1215 rabuwansa da duniya, yana cikin salaf. Don akwai maganarsa da Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, Tana mujallar na farko shafin 162, ya ce idza kana rajulu aliman amilan mu'alliman, idan mutum ya ɗauki matakai uku, ya yi ƙoƙarin sanin shari'a, ya yi aiki da abin da ya sani, kuma ya karantar da mutane, ya ce to a zamanin salaf ƙila lahu haza rabbaniyun. A lokacin ake cewa wane, ba za a ce maka malami ba, ka wuce malami. Kaga ba wai yawan tarin ilimi ba ne, gwargwadon abin da ka sani ka yi aiki da shi kuma ka kira mutane a kai, shikenan sai a kira ka rabbaniyun. Sai malamin ya ce fa'in harama an khaslatin minha, in an rasa ɗaya, lam yuqallahu rabbaniyun, wannan ba a kiransa rabbaniyun in an rasa ɗaya. Kaga ka yi ƙoƙarin sanin Allah, ka dage akan aiki da abin da ka sani, kuma ka kira mutane zuwa gare shi. In an rasa ɗaya, to ba a saka a cikin rabbaniyuna. To kuma wannan magana ta Ibn al-Arabi tana da asali daga Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad. In ka dawo ga tabi'ai fa, akwai Sa'id ibn Jubairin. Daga malaman farko akwai al-Imam Qatada, al-Imam Qatada bin Di'ama, akwai Ata'u al-Khurasani, akwai Atiyatu bin Sa'd al-Aufi, sannan akwai Ar-Rabi'u bin Anas, akwai Al-Hasan al-Basri, duk sun faɗi wannan. Kaga kenan salaf, shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wannan shine matsayin salaf magabata, abinda suke tabbatarwa babu wani wanda ake sa shi cikin ahlu ibadatin wa ahlu taqwa, masu bautar Allah, masu kiyaye Allah, sai mutumin da ya dace da matakai guda uku ɗin nan. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir na ita wannan aya ta Suratu Ali Imran, aya ta 79, zaka ga bayanai da ya kawo. Haka kuma littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Miftahu Daris Sa'ada na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wato wannan littafin a shafi na 124. Kaga mun samu matakan jihadi guda huɗu. Amma duk da haka kar ka ɗauka kuma in ka gama wannan ka tsira. Malamai suka ce kuma bayan ka haɗa abubuwa guda huɗu ɗin nan, to ana neman ikhlasi a wurinka. Asarun fi tahsili thawabil amali wa ziyadati. Saboda haka sharaɗi ne kafin wannan ƙoƙarin matakai hudun su samar maka lada, to sai fa an samu ikhlasi. Wala alaqata lahu bi sihhatil amali. Me manufarka? Saboda haka in ka dubi littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, akwai kitabun niyya da yayi min ar-rubi' ar-rabi' min al-Ihya, wanda ya zama yana kusan ƙarshen Ihya Ulumuddin, yana cewa ma kana fihi da'iya ghairi ta'a marjuhan annahu yunafi al-ikhlasi. Duk abin da za ka yi na wurin isar da saƙon Allah, na wajen da'awa, ka tabbata zuciyarka a wanke take. Idan zuciyarka babu tsarki, to wani aikin da duk ka yi baka da lada a kan shi, saboda shi Allah bai karɓan wani abu sai wanda aka yi shi da ikhlasi. To wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi a matakin da'awa. Matakin da'awa, mu gyara zukatanmu, mu tabbata domin Allah muke yi. Ba wai kana yi ne saboda aibe ka ba, ai wane yana ƙoƙari shi ya saya mana mota da muke shiga ƙauyuka wa'azi, kuma ba zai ba da mota ba sai ya san duniya za ta sani. To wani ko fanka ya sa a masallaci sai ya faɗa. To duk abin da ka yi na taimakon addinin Allah, wallahi ka yi ƙoƙari ka gyara zuciyarka, domin da'awar gaba ɗaya ma an gina ta ne akan ikhlasi. Kai ba da'awar ba, addinin gaba ɗaya. Wato wannan shi ya sa malaman farko saboda tsabar tsoron ikhlasi, wallahi sai sun gama rubuta littafi sai su ƙona. Wani zai ce a je abin da littafin, kuma ya ɗauki shekara 10 ko 20 ko 30 yana rubutawa, amma idan ya dubi zuciyarsa ya ga babu ikhlasi ya ce a ƙona, bai son ya haɗu da Allah ma da wannan littafin. Na'am, akwai dalilai da yawa wanda yake sa malamai su ƙona littafai a zamanin farko, amma wallahi wannan yana ciki.
Kuma kar ka ɗauka ƙananan malamai, in kana jin ana kiran Ishaqu bin Rahawai ya ƙona littafinsa, akwai Ubaida bin Amrin as-Salmani, akwai Abdullahi bin Mubarak wanda malamin hadisi ne, Abdullahi bin Mubarak, akwai Muhammad bin Yahaya. Kuma kar ka manta al-Imamun Nawawi shi kansa ya taɓa ƙona littafi. Sannan ma a cikin malamai na zamanin yanzu akwai fitaccen malami da ake kiransa Muhammadu Aminu Shankiti, wanda ya rubuta tafsirin Adwa'ul Bayan. Yana daga cikin mafi albarkan littafan tafsiri da aka yi a wannan zamani, Adwa'ul Bayan. Babu shakka duk mutumin da ya karanta wannan tafsirin ya san malamin nan masanin Alkur'ani ne kuma masanin sunnar Manzon Allah ne. Wato ya taɓa rubuta littafi akan Ansabul Arab. Littafin da ya rubuta ya tsara shi ne da baitoci, ya tsara littafin ne a tsarin baiti. Ana nan da girma ya zo mar, sai ya ce a ɗauko littafin a ƙona. To lokacin da aka ƙona littafin ake tambayansa me yasa, sai ya ce saboda a lokacin da ya rubuta littafin akwai niyyar ya nuna wa sa'o'insa malamai na wannan lokacin ya fi ƙarfin kowa, idan ma suna jin suna da ilimi ne to su yi irin shi. Wannan tunanin ya sa ya rubuta wannan littafin akan Ansabul Arab, domin ilimi ma akan asalin Larabawa shi kansa ba ƙaramin ilimi ne mai wuya ba, musamman a zamanin yanzu, bare kuma littafin da aka tsara shi akan baitoci. Ya rubuta littafin wai saboda in ma akwai wani malami da yake zamani ɗaya da shi yana ganin ya isa, to yi littafi irinsa. Ya ce amma wannan tunanin banda Allah babu wanda ya san ya yi shi, to ba ya son ya haɗu da Allah da wannan littafi. Ya ce a ƙona. To amma duk da haka manyan malamai na yanzu su suna ta ganin laifinsa, don suna cewa ai babu laifi don mutum ya taɓa yin wata niyya mara kyau yana iya tuba ga Allah ai, kuma littafin nan zai amfani mutane. Kamar misali al-Imam Ahmad bin Hanbal yana daga cikin waɗanda ke kushewa ga mutumin da zai ƙona littafinsa. Yana kushe mutumin da zai rubuta littafi daga baya ya ƙona saboda tunanin ikhlasi. Ya ce la a'lamu li dafnil kutubi ma'anan, ni a gani na babu wata ma'ana don ka sa an binne littafanka, wannan bai ba da ma'ana ba. Wanda zaka gani a Taqyidul Ilm, wani littafin Khatibul Baghdadi, a shafi na 63 ya kawo bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama. To babu dai shakka malaman farko sun yi wannan. In ba da misalai guda biyu. Misali na ɗaya wanda zaka gani a muqaddima ta Sharhu Zarqani alal Muwatta, yana mujallar na farko shafi na 54, za a gani a muqaddima ya ce lamma allafa Malikun Muwatta'a, lokacin da al-Imam Malik ya rubuta littafin Muwatta, Allah ya mishi rahama, lokacin da al-Imam Malik ya gama rubuta littafin Muwatta, wato wannan littafin sai ya zama al-Imam Malik yana tuhumar ikhlasi game da ransa, yana tuhumar anya wannan littafin ya yi shi ko da ikhlasi. Kuma kar mu manta cewa littafin Muwatta shine littafin hadisi kusan na farko da aka rubuta a duniya, littafin da ya samu karbuwa, ya samu karbuwa duniya gaba ɗaya. Saboda haka da ya ce ittahama nafsahu bil ikhlasi fihi, za ka gani a littafin Imam Malik sai yana zargin kai, anya ina da ikhlasi ga wannan littafi? Al-Imam Malik sai ya ce a kawo ruwa, fa alqahu fi, sai jefa littafin a ruwa. Ya ce inibtalla, in littafin nan ya jike, fala hajata li bihi, wallahi ban da bukatarsa. Kuma cikin ikon Allah falam yabtalla minhu shay'un, yanda aka sa littafin haka aka ciro shi. Littafin yana bushe, takarda ma irin ta zamanin su bare da ma irin ta yau ne za a ce ta za ta daɗe kafin ta jike. Wannan ya shahara game da Al-Imam Malik, sai da ya gwada ikhlasinsa akan littafin Muwatta. Kuma za ka gani a muqaddima har yanzu ta At-Tamhid na Ibn Abdul Barri, sharhin Muwatta din, Yana mujallar na farko, shafin 85. Ibn Abdulbarr ya ce thumma inna Malikan azama ala tasnifil Muwatta. Lokacin da al Malik ya yi yunkurin zai rubuta littafin Muwatta, fasannafahu, ya rubuta din. Fa'amila man kana fil Madinati yawma idhin min al-ulama'i al-muwatta'ati. To akwai manyan malamai a garin Madina, ba shi kaɗai ba ne. Waɗannan manyan malamai suka ji labari al Malik ya yi wani littafi Muwaɗɗa, sai kowa ya rubuta littafi mai suna Muwaɗɗa saboda gasa da al Malik, a nuna mar in ma karatun ne ba kai kaɗai ba ne, muna da shi. Aka rubuta muwaɗa'o'i. Saboda haka sai aka zo aka samu al Malik: shagalta nafsaka bi amali hadha alkitab. To malam, ka wahal da kanka shekara da shekaru, ba dare ba rana, ka hana idanu bacci, kana ta rubuta littafi. Wa qad sharakaka fihi nasu. Ba zama ba kai kaɗai kai ba, in ma ka rubuta sunan Muwaɗɗa ne, yanzu muwaɗa'o'in mu a garin nan suna da yawa. Amilu amsalahu. Daga cikin malaman akwai Muhammad bin Abdurrahman ibn Abi Zi'ibin. Gaskiya masanin hadisin manzon Allah ne, kuma a garin Madina yake, yana tare da Imam Malik. A garin Madina yake. Shi saboda tsabar ilimi ba shi ma da littafi, hadisin manzon Allah a kansa yake. Shi wannan malamin. So ana cewa idan ana batun wanda ya haɗu da manyan malamai a duniya, to Ibn Abi Zi'ibin ya fi al Malik, saboda shi ya haɗu da manyan malamai. Saboda shi al Malik zamansa garin Madina ne kawai. Walakin na Malikan awsa'u da'ira fil ilmi. Amma idan ana maganan fahimtar ilimi, to babu shakka bai kai al-Imam Malik ba. Amma ba shakka wannan malami masani ne na gaske, sannan kuma mai tsananin ibada, mai tsananin ibada. Kaga kenan ta wajen ilimi ya kera kowa, kuma ta wajen ibada ma haka. Domin kamar inda Ibnu Abdulbar yake cewa, da za a ce ma Ibnu Abi Zi'ibin innal qiyamata taqumu gadan, gobe da safe duniya za ta ƙare. Kamar yanzu a ce maka gobe duniya za ta ƙare, kaga za ka kwana sallah yau, sallah da baka taɓa irin ta ba, saboda dai zama aikinka na ƙarshe don a tsira. Sai ce wallahi da za ka ga wa Ibn Abi Zi'ibin duniya za ta ƙare a gobe, ma kana fihi mazidun min al-ijtihadi, ibadar da ya saba ba zai iya yin fiye da ita ba. Ibadar da ya saba, ko da za a ce duniya ta zo ƙarshe, ba zai iya yin fiye da ita ba. Saboda haka da aka gaya masa Imamu Malik ya yi Muwaɗɗa, sai rubuta, kuma nashi Muwaɗɗan ɗirkeke ba na wasa ba, saboda masanin hadisi ne. To sai ya zama daga cikin almajiran al'imamu Malik ɗin ma akwai Abdullahi bin Wahabin, Abdullahi bin Wahabin al-Misri, wani babban almajirin al'imamu Malik ne, babban masani, masani ne na gaske, shi ma masani ne na gaske. Shi ma sai ya rubuta nashi Muwaɗɗa, kuma almajirin al'imamu Malik ne. To da aka zo aka ga Imamu Malik, ce kai ka wahala, to ga muwaɗɗa'o'i yanzu a garin nan suna da yawa. Sai ya ce ituni bi ma amil. Imamu Malik ya ce ku je ku kawo min duk littafan su in gani. Sai aka kawo muwaɗɗa'o'in. Fa utiya bi zalika fa nazara fihi, ya kalli wannan na Ibnu Abi Zi'ibin, ya kalli wannan na Abdullah bin Wahab, duk muwaɗɗa'o'in da aka yi, da ya duba sai ya ce la ta'lamunna, abinda zan gaya muku shine za ku sani annahu la yartafi'u min hadha illa ma urida bihi wajhullah. Yace za ku sani tsakanin muwaɗa'o'in nan duka babu wanda zai tabbata a doron ƙasa sai wanda aka yi nufin Allah ta wajen rubutun shi. Shine wanda ya ba da labarin ya ce faka annama ulqiyat tilkal kutubu fil abari, yanda ka san al-Imam Malik ya kwashi littafan ne ya zuba a rijiya, duk darajar littafan aka waye gari babu falle ɗaya, sun ɓace. Ya ce wa ma sumi'a li shay'in minha ba'da zalika bi dhikrin, babu ma labarin su, al'amarin ya ɓace. Zaka gani akwai littafin al-Imam Suyuti, Tadribur Rawi, Yana juz'i na farko shafi na 92 ya kawo wannan misali, yake cewa sannafa Ibnu Abi Zi'ibin bil Madinati muwatta'an akbara min muwatta'i Malikin. Ibnu Abi Zi'ibin ya rubuta littafin Muwatta wanda tafi na al-Imamu Malik. Hatta qila li Malikin, sai aka ce al-Imamu Malik, mal fa'idatu fi tasnifika, wai me fa'idar da ta sa kake rubuta Muwatta? Sai al-Imamu Malik ya faɗi wani karin magana da malamai suka riƙe har zuwa yau. Al-Imamu Malik ya ce ma kana lillahi baqiya. Kaji magana, ma kana lillahi baqiya. Duk abin da aka yi in don Allah ne zai tabbata a doron ƙasa, amma in ba don Allah ba ne ka sa ido kurum zai ɓace. Babu shakka kuma abin da al-Imamu Malik ya faɗa gaskiya ne, ma kana lillahi baqiya. Kaga wannan shine ainihin gimshikin ikhlasi, saboda cewar Allah a suratul Ra'd aya ta 17, fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u nasa fa yamkuthu fil ardi. Yanzu ga littafin Muwatta ko a kasuwa ka je nema zaka samu, amma sauran sun ɓace. Saboda me? Saboda ikhlasi. Wannan misali na farko ne yanda malaman farko suka ɗauki ikhlasi da muhimmanci ta wajen harkan da'awa, har ma za ta kai ga mutum ya ɓoye littafinsa, ya binne littafi saboda me? Yana tuhumar zuciyarsa wannan abin bai yi shi domin Allah ba. Allah ka yafe mana. Ga misali na biyu, ana cewa malamin al'imam Abul Hassan Ali bin Muhammad al-Mawardi, da ka riƙa jin sunansa al-Imam al-Mawardi ash-Shafi'i. Babu shakka wannan masani ne na iyaka, masani ne ba na wasa ba. Za ka ga tarihinsa a littafai daban-daban, misali ta bayanin al'imamu Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala a mujallar na 18 shafi na 64. Al'imamu Zahabi ya kawo labarinsa. Al'imamu Zahabi ya ce lahu tasaniful hisan fi kulli fannin, duk wani fannin ilimi da ka sani ya kware, kuma sai da ya littafi. Duk wani fannin ilimi na musulunci sai da ya littafi a kai, kuma littafin mai kyau, in ji al'imamu Zahabi. Da misali ma shi ne al'imamu Zahabi ya ce ka dubi littafinsa Alhawil Kabir, sunansa ma kenan Alhawil Kabir. Ya ce lahu bitabahuri wa ma'arifatil mazhabi. Har yanzu akwai wanda littafin Alhawil, ai kaji ma inda aka kira shi Alkabir, Alhawil Kabir, game da mazhaba ta al'imamu Shafi'i, mujalladi 19 ne a yau, mujalladi 19 ne. Kuma saboda ƙarfin iliminsa ba ƙasa ɗaya ba, ƙasashen duniya na musulmai waɗanda suka ba shi alƙalin alƙalai ba ƙasa ɗaya ba biyu ba. Masani ne na gasken gaske. Ya rubuta littafin tafsiri da ya kira shi Annukat wal Uyun, har yanzu akwai, yana da juz'i guda 6. Sannan shine wanda ya rubuta Adabud Duniya wa Din, shine wanda ya rubuta Al-Ahkamu Sultaniya. Duk da waɗanda suka rubuta wannan littafin suna nan daban-daban, amma hakika Al-Ahkamu Sultaniya shi yake gwada maka zurfin ilimin wannan malamin. Akwai Kanunul Wuzara, akwai Siyasatul Mulki wanda ya rubuta shi akan yadda ake gudanar da mulki, da Al-Iqna'u fil Fiqh Shafi'i, Mukhtasaru fil Mazhab, littafai da yawan gaske. To amma da ya rubuta littafan, abin da zai baka ma mamaki, tsawon rayuwarsa yana ta rubuta littafi, in ya gama sai ya aje, in ya gama sai ya aje, in ya gama sai ya aje, ya tara su. Lam yuzhir shay'an min tasamifihi fi hayatihi. Tsawon rayuwarsa ko matarsa ma bata san ya rubuta littafi ya aje ba. A'a, za su ga yana rubuce-rubuce, amma shi bai gaya ma kowa ga abin da yake ba. Waɗannan littafan da muke magana a kai, sai da mutuwa ta zo, ya riga ya tara littafan a wuri guda. Falamma danat wafatuhu, da jinya ta kama shi, ya ga alamar wannan jinyar ba ta tashi ba ne. Ƙala liman ya bihi, cikin almajiransa akwai wanda ya amince da shi, sai ya ce ka zo, akwai abin da zan gaya maka. Ya ce alkutubun latifil makani fulani, wuri kaza akwai littafai da na tara, Duk waɗannan littafan kulluha tasnifi, duk littafan nan ni na rubuta. Amma abin da nake so da kai ka fahimta, inna ma lam uzhirha, ban fito da littafan nan na nuna ma duniya ba. Abin da ya hana ni in wallafa littafan nan a rabar duniya ta sani, li'anni lam ajid niyatan khalisa, saboda tsawon rayuwata littafan ina tuhumar anya domin Allah na yi su kuwa? Anya waɗannan littafai na yi su ne domin Allah? To abin da ya sa kai na yarda da kai, saboda ka tsakanina da kai akwai wata alama da zan baka, kar ka rabu da ni har zuwa lokacin da Allah zai karɓi raina. Fa'iza ayantul mauta, a lokacin da na ga mutuwa, wa waƙa'tu fin naz'i, a lokacin da za a fisgi raina, idan ka ga alamar ina shakuwa, idan ka ga alamar fitar rai ya zo min, faj'al yadaka fi yadi, ka kama hannuna ka riƙe. Ina son ka kama hannuna ka riƙe. To alamar da nake so tsakanina da kai, fa in qababtu alaiha wa asartuha, lokacin da ake fisgar raina, in ka ga na matse hannunka, in ka ga na matse hannunka ka ji zafi, fa'alam, to abin da nake so da kai, annahu lam yuqbal minni shay'un minha, duk littafan nan babu ɗaya da Allah ya karɓa. Don haka abin da nake so da kai, fa'amad ilal kutub, ka je ka samu wannan littafan ka tara su, wa alkiha fi Dijla, kogin Dijla, ka je ka zuba duk littafan nan a cikin ruwa ya tafi da shi, ba na buƙatar ko ɗaya. Amma idan aka zo fisgar raina, wa in basattu yadi, da ka kama hannuna sai ka gana hannuna ya sake ban matse ba, fa'alam ya ce to wannan alama ce annaha qubilat, Allah ya karɓi aikin da na yi. To abin da ya faru, ƙalar rajulu, shi wannan mutumin, wallahi abin da ya faru kenan, ya ce falan mahtabara, lokacin da ajali ya zo wa malam, da shi ake kira al-imamul Mawardi, wa ba'tu yadi fi yadihi, sai na sa hannuna a cikin hannunsa, ina kallo yana shakuwa alamar fitan rai, fa basataha, sai na ga ya sake hannun shi, sai na ga ya sake min hannu, bai matsa hannun ba. Kaga dama ya gaya mara, in ka ga na matse hannunka to littafin Allah bai karɓa ba, amma in ka ga hannuna ya sake to akwai alamar Allah ya karɓa. Shine ya ce to da na ga wannan alaman, fa azhartu kutubahu, shi yasa na fito da littafansa don duniya ta sani. Kuma littafan suna nan yanzu haka, idan kana buƙata da ka nema za ka samu insha Allah. Kaga kenan fa bai yadda ma a bayyana littafin yana da rai ba, saboda tuhumar ikhlasi. Allah ka samu koyi da su. Ya rasu a hijira ta 450, shekararsa 996 rabuwansa da duniya. Kaga saura shekara 4 ya cika shekara 1000 rabuwansa da duniya. In ka dubi bayanin magabata, kamar misali Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya yi wannan maganar a littafansa daban-daban, kamar misali Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 3 shafin 124, haka na littafin Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli a mujallar na 4 shafi na 15, ya ce ya kamata musulmi ya sani, kullu amalin la yuradu bihi wajhuhu fa huwa batilun. Duk wani aikin da ba a yi nufin a dace da yardan Allah ba, wallahi aikin banza ne. La manfa'ata fihi, ba shi da amfani. Fama la yakunu bihi la yakunu, wa ma la yakunu lahu la yasluhu. Duk abin da ba a yi shi domin Allah ba, ya ce wannan abin bai inganta ba, wala yanfa'ukum, ba zai ba da amfani ba, wala ya dumu, in ma ya ba da amfani ba zai dawwama ba. Wato in kana son abu ya dawwama, to wallahi sai ka yi shi domin Allah. Abinda duk ba a yi shi domin Allah ba baya daɗewa, Allah zai ɓad da shi. Haka za ka gani a Majmu'u Fatawa mujallar na 11 shafi na 350, ya ce inna kulla amalin la yuradu bihi wajhullah fa huwa batilun. Duk wani aikin da ba a yi nufin a dace da fuskar Allah ba, wannan aikin banza ne. Habitun, zai rushe. La yanfa'u sahibahu, ba zai amfani wanda ya aikin ba.
Waqtal hajati ilaihi, a lokacin da yake buƙatar wannan aikin. Fa kullu amalin la yuradu bihi wajhullah fa huwa batilun. Duk wani aiki wanda ba yi nufin a dace da yardan Allah ba, wallahi aikin banza ne. Yanzu zaka ga mutane da yawa, mutum yana aikin ƙwarai amma ya fi son a ce duniya ta san yana yi. Idan ma bata san ana yi ba, to ba zai ba. Saboda haka idan ka gina masallaci a ce to za a sa ranar budewa, kar ka yadda. Ai wannan budewar a ranar ake zubar da ladanka. Saboda akwai wani ɗan karambani in ya zo sai ya ce, a to wane kun san a ƙasar nan in ba dan shi ba ma musuluncin da ya mutu, kaga ya ma zangaɓo. Ta haka a sunnar Manzon Allah an gama gina masallaci a kama sallah, a taru a yi buki, wajen bukin nan a nan za a barar da ladanka. Ya ce to idan li'anna ma lam yurid bihi wajhahu imma Allah yanfa'a bi halin, duk abin da ba a yi nufin Allah kaɗai ba to tana yiwa ba zai taɓa amfani ba. Wa imma an yanfa'a fi duniya, tana yiwa kuma zai amfane ka a duniya, tana yiwa zai amfane ka a duniya, amma a lahira ba zai amfane ka ba. Ya ce fa innahu qad sabata bi nususil mursalina annahu ba'da al-mauti, duk manzannin Allah sun tabbatar mana idan mutum ya riga ya rasu, la yanfa'ul insana min al-amali illa ma arada bihi wajh Allah. Wallahi in ka mutu duk wani aikin da kai babu ikhlasi, wallahi babu shi a lahira, babu shi a lahira. Wanda ke da ikhlasi shine abokin zamanka a kabari. Wannan babu shakka ya tabbata daga manzon Allah. Wa amma fi dunya faqad yahsul lahu lazzatun wa sururun. Na'am, a duniya idan kana riya zaka riƙa ɗin jin daɗi, ana kirara ka, ana yaba maka. Wa qad yujza bi amalihi fi dunya, lakin tilka lazzati, duk yabon da za a yi maka a duniya na riya, ya ce idza kana ta'aqubu dararun, idan ya zama a lahira cuta ne, a'zamu minha wa tufawwitu anfa'a minha wa abqa, sannan kayi asarar lada. Kaga kenan wannan aikin da kai aka yaba maka a duniya, fa hiya batilatun aidan, ya zama aikin banza. Don inda za ka gina masallaci 1000, wallahi idan don a yaba maka ne, a lahira baka samun lada ɗaya. Wannan babu ko shakka. Fasabata anna kulla amalin la yuradu bihi wajhullah fa huwa batil, wa in kana fihi lazzatun ma, ko da zaka dan samu wata moriya kan wannan aikin, fa hiya batilatun, aikin banza ne. Allah ya faɗa mana ba a guri ɗaya ba a Ƙur'ani, ba guri ɗaya ba a hadisin manzon Allah, babu wani aikin da Allah zai karɓa sai mai ikhlasi. Wannan shine, don haka dole ne mu gyara zukatanmu akan da'awa. Allah ka samu iya. Haka Ibn al-Qayyim Jawziya a littafinsa Igasatul Lahfan, Igasatul Lahfan yana mujallar nabi shafin 136, nan ma ya mana gargaɗi, ya ce la salaha lahu illa an takuna gayatu harakatihi wa nihayati matlabihi huwa Allahu wahdahu. Babu inda za a yi wani aiki ya inganta sai idan ya zama manufarka ita ce dacewa da yardan Allah kadai. Kama la wujuda lahu illa an yakuna Allah wahdahu huwa rabbuhu wa khaliquhu, fa wujuduhu billah wahdahu. Me yasa aka same ka a duniya? A dalilin Allah ne shi kadai, wa kamalihi. To idan kana son duniyar ta maka daɗi, ka samu kamala, to ba zai taɓa yiwa ba illa an yakuna lillahi wahdahu, sai aikinka ya zama domin Allah kuma shi kadai, kamar yadda shi kadai ya yi ka. Fama la yakunu bihi la yakunu, wa ma la yakunu lahu la yanfa'u wa la yadumu. Duk abin da ba a yi don Allah ba, ba zai ba da amfani ba, in ma ya bayar amfanin ba zai dawwama ba. To wannan hujja ta farko kenan. Sai mu je hujjarsa ta biyu, aya ta biyu da ya kawo mana. Akwai wanda ya rubuta yake cewa suratu Ali Imran aya ta 187, karatun da muka yi ba. Wa qawluhu ta'ala fi tauba, inda Allah ya faɗa a suratu, wannan yana suratu Tauba aya ta 122.
Allah Maɗaukaki ya ce ma kana wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Allah yana karantar da mu sha'anin jihadi. Ba daidai ba ne musulmai su fita zuwa jihadi gaba ɗaya, in ji Allah. Za a tafi jihadi sai duk gari a fita a tafi. Allah ya ce a'a. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Yana da kyau a samu wata jama'a da ba za ta tafi jihadin ba. Wannan jama'ar liyatafaqahu fi dini, ƙoƙari za su yi su nemi ilimin addini. Saboda me? Liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Kaga su waɗannan masana ne, saboda ka idan mujahidai sun dawo su ba su da ilimin, waɗannan masu ilimi za su ringa karantar da su abin da ya shafi addini, la'allahum yahzarun. Kaga wannan yake nuna mana yana ƙarfafa abin da yake faɗa na yaɗa al'amarin addini, muhimmancin karantar da addini, yaɗa wannan ilimin ga al'umma. Da kuma akan hakan yasa Ibn Taymiya yake cewa al-fiqhu fi ad-din fahmul amri wan nahyi. Abinda ake nufi da fiqhu shine fahimtar addini, fahimtar umarnin Allah da abin da Allah ya hana. Liyastabsira al-insanu fi dinihi, mutum ya samu basira game da addininsa. Don haka ya ba da misali da wannan ayar, wama ya ce wama kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa, wannan ayar da muka karanta. Fa qarana al-inzara bil fiqh. Kaga Allah yake cewa waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Da farko Allah ya ce liyatafaqahu. Kaga kenan wanda ba shi da fahimtar addini ai ba zai kira wani ba, ba zai karantar da wani ba. Wannan shi yake nuna muhimmancin da'awa, muhimmancin da'awa. In wasu sun fita jihadi, wasu kuma ya zamanto suna ƙoƙarin neman ilimi saboda karantar da abin da ya shafi umarnin Allah da na manzon Allah, abin da Allah ya hana da abin da manzonsa ya hana. Kaga Allah yana nuna mana cewar da'awa aiki ne wanda yake ya shafi musulmai gaba ɗaya, musamman abin da ya shafi karatu. To wannan bayanin ma na Ibn Taymiya yana al-fatawal kubra a mujallar na 6 shafin 171. Haka al-Imam Nawawi faɗa a sharhu sahihi Muslim, juz'i na 7 shafin 128, fihi fadilatul ilmi wa tafaqquhi fi dini. Wannan ya nuna falalar ilimi. Don haka ya kamata, kamar abin da Allah yake karantar da mu, harkar da'awa tana da faɗi, tunda jihadi da za a tafi shi ma da'awa ne. To amma kar mu taƙaita ma nau'in da'awa ɗaya. Allah ya ce mu karkasa kawunanmu, shi yasa ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid dini. Kaga a samu waɗanda kuma karatu za su yi wasu. Don haka misali kamar yadda muke ƙoƙarin da'awa, za a shiga dazuka ana kiran mutane, to kar a tsaya wannan kuma shi kaɗai. Harkan da'awan tana da faɗi. Kamar misali sai a yi ƙoƙari a gari a ɗauki nauyin wasu yara su je su yi karatu, je su karanta ilimin addini su dawo. Kaga idan sun karanta ilimin addini wani taimako ne ga al'umma. Haka ma garuruwan da muke zuwa da'awa, maimakon an je an yi wa'azin an dawo, sai a tara kuɗi a ɗauki nauyin yaran wannan gari su je su yi karatu. Duk yana ƙarƙashin wannan ayan. Abinda al-Imamu Nawawi yake faɗa yana da falala ba kaɗan ba, saboda duk mutumin da ya yi sanadin karatun wani to yana samun lada a kai, wanda shine karatun da zai zo sati mai zuwa. Ya nuna cewar alhassu alai, Allah da kansa ya kwaɗaitar da mu mu riƙa sa yara suna karatun addini. To kaga ya kamata a ce a kowane gari ana tunani, mu kam a garin nan matasanmu nawa ne injiniyoyi, nawa ne likitoci, ana wannan lissafin sai a ce to malamai kuma nawa ne. Kar a cire malamai a ciki, don abin da Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fid din. Kuna lissafin a garin nan muna doktoci kaza kaza, sai a ce to malamai masana kuma guda nawa ne. To idan babu sai a ce to a tada yara kaza su je su yi karatu. Idan suka yi karatu suka dawo, abin da Allah ya ce liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim wala ya ce la'allahum yahdharun. Kaga kenan a nan yana taimakawa a tsare aqida.
Domin ilimi idan bai shafi na addini ba, aƙida lalacewa take. Na'am, za a iya karanta ilimin likitanci, injiniya da sauransu, amma idan babu ilimin addini, mutum ba zai san ta ina zai yi ma musulunci barna ba, bai ma sani ba. To amma sai ya zama duka ana da kowanne. Sai al'imamu na ya ce innahu qa'idun ila taqwallahi ta'ala. Ilimin addini shi yake jagora a gane inda za a ji tsoron Allah, a gane inda za a taka dokar Allah. To ilimin addini shi yake kwaskwarima ma miyagun al'adu da za su shigo ma al'umma. Kaga idan ana tafiya a haka, to za a samu albarka wato ta harkan da'awa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka nan yadda ya zo ta bayanin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ya zo ta nasihar Ibn Baz, wanda shi zaka gani a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujalla na 9, shafi na 129. Yace al-fiqhu fi din, ilimin addini, huwa al-fiqhu fi kitabillahi azza wa jalla wal fiqhu fi sunnati rasulillah. Idan an ce fahimtar addini, ilimin fiqhu, to ya ginu ne akan ayoyin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Wa huwa al-fiqhu fil Islam min jihati asli shari'a, karatun musulunci ta asalin shari'a. Asalin shari'a shine Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Wa min jihati ahkamillahi allati amarana biha wa min jihati ma nahana anhu subhanahu wa ta'ala. Ilimin addini ke sa ka gane umarnin Allah da abin da Allah ya hana. Wa min jihati ma nahana anhu subhanahu wa min jihati al-basira bima yajibu ala al-abdi min haqqi Allah wa haqqi ibadihi. Ilimin addini shi ke sanar da kai hakkokin Allah akan bayi, min haƙƙin Allah wa haƙƙin ibadihi, yake sanar da kai hakkokin mutane akan hakkokin musulmi akan musulmi, wannan sai ilimin addini. Wa min jihati khashyati Allah wa ta'zimihi wa muraqabatihi. Ilimin addini shi ke samar da tsoron Allah, shi ke sa mutane su riƙa kulawa da dokokin Allah. Shine sai Ibn Baz ya ce fa inna ra'sal ilmi khashiyatullahi subhanahu wa ta'ala. Ai in ana maganar ilimi gaba ɗaya, menene ƙoliyar ilimi? Tsoron Allah. Ƙoliyar ilimi shine tsoron Allah. Ta'azimu hurumatihi, girmama hurumin Allah shine dokokin Allah. Sannan muraqabatihi azza wa jalla, ilimin addini ke sa mutane su riƙa lura da Allah, domin babu abin da zaka ba ma yara na tarbiyya wanda ya wuce ilimin addini. In ka ba ma yaro ilimin addini, to ba ka wahala, ba ka sa ido akan yaro. Me dalili? Saboda ka cusa mar tsoron Allah. Wannan tsoron Allah duk inda yaron ya tafi shine jagoransa. Da zaran zai yi abu sai ya tuna Allah ya ce kar a yi, saboda ya riga ya samu ilimin. Kaga ba a buƙatar kana gurin bare mar kai masa faɗa. Shi yasa ake cewa duk wani ilimi toliyarsa tsoron Allah ne. Don haka idan kaga ilimi bai samar da tsoron Allah ba, wannan ilimin halaka ce. Allah ya kare mu. Wa muraqabatuhu fala qimata li ilmihi. Yace duk mutumin da ya zama iliminsa bai bashi tsoron Allah ba, man faqada khashyata Allah wa muraqabatahu fala qimata li ilmihi. Wannan bayanin Abdulaziz Ibn Baz ya ce duk mutumin da ya rasa tsoron Allah, ya rasa wato kiyaye Allah. Kiyaye Allah shine duk sa'ilin da zaka saba ma Allah sai ka ji tunani ya zo maka, ai Allah ya hana, sai ka ji ba za ka iya ba. To wannan shine ilimi mai amfani. Innamal ilmu nafi'u wal fiqhu fi dini alladhi huwa alamatu sa'ada, alamat tsira, huwa al ilmu alladhi yu'athiru fi sahibihi khashyata Allah. Ilimin da ya samar da tsoron Allah, to wannan shine ilimi mai albarka. Allah ka ba mu irinsa. Wa yurisuhu ta'zima hurumatillahi wa muraqabatihi. Wannan ilimin shi yake samar da girmama hurumin Allah. Girmama hurumin Allah, da an ce Allah sai hankalin mutum ya tashi. Ko da wato fada ake, da an ce wane ka bari don Allah, ya ce an gama, baya ƙetare Allah saboda ya san shi. Yadfa'uhu ila ada'i fara'idillah wa ila tarki maharimillah wa ila da'wati ila Allah. Don haka idan ilimi Na addini ya samu, to zaka ga mutum yana kulawa da farillai da barin duk abin da Allah ya haramta. Harkan da'awa zaka ga ba a barinsa a baya. Wa bayanu shar'ihi li ibadi, faman ruziqa al-fiqhu fi ad-din min hadha al-wajh, duk mutumin da Allah ya bashi fahimtar addini ta irin wannan fuska, fa dhalika huwa ad-dalil wal alama ala anna Allah arada bihi khaira. Duk mutumin da Allah ya sa iliminsa ya samar tsoron Allah, to alamar Allah ya yi nufin alkhairi da rayuwarsa. Allah ka sa mu dace da ilimi mai albarka, kuma Allah ka sa mu iya cimma matakai na jihadi guda huɗu ɗin nan waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك.